بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallon mu, barkanmu da saduwa a cikin wannan shiri mai albarka, shirin duniyan yara da matasa, wanda Sunna TV ke kawo muku, ni Hauwa Sa'id nake gabatarwa. Kamar yadda muka sani, wannan shiri ne wanda aka tsara shi musamman don farfado da tarbiyyar yara da matasa. Wani lokaci za mu zo muku da manyan matasa, wani lokaci madaidaita, wani lokaci kuma yara ƙanana. To alhamdulillahi, yau ma gani a garin Kaduna har ila yau, inda zan tattauna da 'yan mata da kuma samari akan rayuwansu. 'Yan mata ne da samari da suke karatu a garin Nijar ta fannin addinin Musulunci. Za mu tattauna da su mu ji abubuwan da suke karantawa da kuma gudunmawan da za su bamu, suke da niyan bamu a gaba a rayuwansu. Ba tare da ɓata lokaci ba, zan so kowanne daga cikinsu ya gabatar da kanshi. Zan fara ta hannun dama na, malama, bismillah.
Sunana Asiya Salisu.
Masha Allah, malama Asiya, muna yi miki maraba da zuwa.
Sunana Amina Rabi'u.
To masha Allah, malama Amina, muna yi miki maraba da zuwa.
Sunana Nabila Muhammad Salisu.
To malama Nabila, muna yi miki maraba da zuwa. Zan koma ɓangaren hannun hagu, malam, za mu so ka gabatar mana da kanka.
Sunana Sagir Yunus.
Masha Allah, malam Sagir, muna yi maka maraba da zuwa. Muna farin cikin kasancewa tare da ku. Malama Asiya, zan so ki gaya mana me kike karantawa a garin Nijar.
Da farko dai ina karatu a Jami'atul Annahda University da ke garin Maradi a Nijar. Ina karanta Business Administration.
Ok, Business Administration, ba na ɗauka Islamiyat ne.
A'a.
Ok,
amma makarantar Islamic University ne.
Ok, masha Allah, masha Allah.
Ina karanta Islamic Studies.
Ok, Islamic Studies, masha Allah.
Ni kuma ina karanta Computer Science.
Computer Science, masha Allah. Malam Sagir, me kike karanta?
Islamic Studies.
Ok, Islamic Studies. Da Amina da Sagir su suke karanta Islamic Studies. Malama Asiya, ya aka yi kika tsinci kanki a garin Nijar karatu? Wani marhala kika bi? Shin scholarship kika samu ko kuma ya aka yi dai? Ki mana bayanin yadda aka yi kika tafi.
Masha Allah. Da farko dai zan fara gode ma wannan center saboda dai ina under scholarship ne, kuma wannan cibiya ta ɗauka nauyi na. Na fara dai da farko wannan center ta zo ta ɗauka nauyi na zuwa wannan makaranta da take Maradi, Annahda University. Gaskiya ba abin da zan ce, ina mai matuƙar farin cikin yin haka saboda dama ce na samu, opportunity na karatu. Ina gode ma wannan center da duk waɗanda suke magoya baya da wanda suka faɗi tashi, tun daga kan waɗanda suke kai mu, don kan mu don iya ce miki mu ne a scholarship na farko da ina ganin babu kamar mu.
Masha Allah.
Tun da kin ga na farko ana kai mu kuma yayin da
Ana kai ku makaranta daga nan har Nijar?
Har Nijar, har inda muke masaukin mu, sannan a je makaranta.
Lallai ku 'yan gata ne.
Tabbas. Sannan kuma duk wata matsaloli namu ba wanda ba a mana.
Ba a magance muku shi.
yanke mana Daga allowance, feeding, duk wani need ɗin da muke da buƙata, ba ruwan iyayenmu da shi.
Masha Allah.
Sai dai mu kira, akwai director da za mu kira mu mishi complain, sannan kuma zai isar da sako.
Zai magance.
Insha Allah kuma zai ga an magance matsalar mu.
Masha Allah. To Allah ya baki ikon samun abin da kika je nema a can, kuma Allah ya sa ya amfane ki, ya amfani al'ummar musulmi gabaki ɗaya.
Amin.
Malama Amina, ke kuma menene labarin naki? Ke ma the same abu ne ko kuma akwai bambanci?
Eh, gaskiya ni tun farko a center nan an ɗauka nauyina tun daga Islamiyya. Ba abin da zan ci, na gode mawa masu hidima a kanmu. Sannan kuma yanzu har ta kai ta kawo an kai mu jami'a Annahda Maraɗi, an kai mu, ba abin da ba a biya mana buƙatunmu.
Saboda abin da ko da iyayenmu suna nan, abin da za su mana kenan. To ba abin da za mu ce, mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara ɗaukaka wannan center. Mun gode sosai dai. Mun gode.
To kamar yadda na gaya muku, 'yan uwa, ina garin Kaduna, ina nan makarantar Nana Fatima Foundation, wato foundation ne da aka assasa shi musamman don marayu. To waɗannan marayu ne waɗanda aka tallafa musu tun suna marhala na farko na makaranta, ba a bar su a nan ba. Gashi nan yanzu da bakinsu suna cewa irin abubuwan da suka samu, har ma suna cewa su 'yan gata ne ƙwarai a garin Nijar. Kamar yadda su da bakinsu suke cewa, ko da iyayensu suna nan ba lallai su samu irin wannan gata ba. Wannan kyawu yana daga cikin kyawu na addinin Musulunci, wanda ci gabanmu ne dukanmu, idan kana da shi ka tallafa ma wani. Ko ni ma gaskiya na yi farin ciki sosai da na ji labarin wannan center ɗin, irin hidimomin da suke yi, ɗawainiyan da suke ɗauka na marayu. Babu abin da za mu ce musu sai dai Allah ya saka musu da alkhairi, Allah kuma ya biya musu da gidan aljanna, saboda ba abin da suka cancanci su a yi musu in ba gidan aljannan ba. Muna fatan su same shi kamar yadda suke burin su samu. Malama Nabila, zan dawo kanki. Ke kuma menene labarinki?
Ni ma duk kusan haka ne, duk same procedure ne aka bi. Scholarship ne muka samu daga wannan center, aka ɗauke mu tun da muka gama secondary school. To wato sai muka fara, muka tafi jami'a Annahda wadda take Maraɗi. Kuma muna ƙara godiya ga wannan center, Allah ya ƙara ɗaukaka ta.
Amin ya Rabbi. Malam Sagir, zan koma kanka.
Eh, ni dai da farko ya ɗauke ni kamar ɗalibi ne a Islamiyya, ta fannin Islamiyya.
Ok, a nan center ɗin.
Eh, sannan na dawo ɓangaren masallaci, ina irin sauraron wa'azi, ina kuma ɗaukan wani karatu haka. Na dai zama kamar yaro a wurin. Daga nan ne na samu scholarship na tafiya Nijar.
Ka tafi Nijar, kake karanta Islamic studies. Masha Allah. To Allah ya sanya albarka ya kuma kawo muku sauƙi a cikin karatun da kuke yi. Malama Asiya, gashi dai Nijar wani gari ne daban, duk da cewa maƙotanmu ne, amma wani gari ne daban, kamar yadda kika ce sai an kai ku kuke samu ku yi karatu. To wani challenges kike facing? Wasu irin ƙalubale kike facing a karatu a Nijar? Kin san idan mutum ya canza wuri, al'adu daban-daban da sauransu, akwai ko kuma in ce watakila yanayin karatu zai iya bambanta. Kin samu kina facing wasu challenges?
Eh, a gaskiya challenges ɗin da nake fuskanta a can bai wuce ɗaya zuwa biyu ba. Game da karatuna dai bani da wani problem. Da hostel ɗin da nake a zaune ma bani da matsala da su. Amma matsalan da nake fuskanta ma, ko in ce mu dai ɗalibai, yawancin mu gaba ɗaya daga maza har mata, yawancin mutanen Nijar ɗin, matasa irin maza haka, suna yawaita cin zarafinmu. Ko su zo har gida, ko kuma su tsaya ƙofar gate suna zagin mu, suna gaya mana maganganu. Ba ma kula su. Har ta kai ta kawo ma su zo su tsaya in mun fito suna zagin mu, suna 'yan Najeriya maƙaryata, karatun banza kuke. To hakan yana ɓata mana rai. Inda ba mu kai kin ga zuciyarmu nesa ba, sai mu nuna musu, sai mu ce musu mu muna da bambanci da ku, mu karatu muka zo yi. Har ta kai ta kawo su zo ƙofar gate mu suna bubbuga mana dutse, suna jifan mu, 'yan Najeriya ku fito, ƙaryan banza, ba karatu kuke yi ba. To gaskiya wannan shine babban ƙalubalen da muke fuskanta, ba ni kaɗai ba, duk wani ɗalibi da yake Nijar yana fuskantar
Amma wannan abu ya bani mamaki ƙwarai da gaske. Ban taɓa jin wannan labari ba, kuma ya bani mamaki ƙwarai da gaske. To wannan gaskiya a gare ku ne mutanen Nijar, saboda na tabbata Sunna TV yana nan a ko'ina, mutanen Nijar kuma kuna kallon mu. Abin da nake so mu gane shine dukanmu 'yan uwa ne. Idan mu musulmai ne, Allah ya haɗa mu a doron ƙasa, mu yi mu'amala da juna a matsayin 'yan uwa. Saboda haka kasancewansu 'yan Nijar, 'yan Najeriya, ba zai ba ku dama ku yi musu wannan cin zarafin ba. Kamar yadda ta faɗa, cin zarafi ne, kuma haƙiƙa wannan cin zarafi ne wanda ba shi da amfani, kuma zan ce ba shi da, ban san a ina ya samo asali ba. Saboda haka ni personally ina kira ga hukumar Nijar kanta ta dubi al'amarin waɗannan ɗalibai, don na tabbata zai iya kawo musu matsala. Wani ma zai iya barin makaranta A dalilin irin wannan. Saboda haka muna kiran ku da babban murya, don Allah a ɗauki mataki, musamman hukuma da kuma jami'a da kuma iyaye su ɗauki mataki sosai, waɗannan yara su samu dama su yi abin da ya kai su lafiya su dawo lafiya. Idan wani ya kai zuciyan shi nesa akan irin wannan abin da ake hatsala shi akai, wani ba zai kai zuciya nesa ba, saboda mutane kowa daban-daban yake, wani yana da zuciya, wani ba shi da zuciya. Saboda haka maganin bari kar a fara. Ya kamata a yi musu magana su janye wannan abun. Kamar yadda ta faɗa, general challenge ne, kowaye da ya makaranta a Nijar yana facing irin wannan, even though this is the first time da nake ji. To Allah ya sa an ji kuma za a ɗauki mataki. Malama Amina, banda abin da ta faɗa, akwai wani challenge da kike facing, kasancewan Nijar ba ƙasar ki bace, ko kuma kin bar iyaye, ko kuma karatu daga nan zuwa can da dai sauransu? Akwai wani challenge da kike facing?
A'a, gaskiya babu komai.
Karatu yana tafiya, masha Allah. So mu yi expecting first class.
Insha Allah.
Ya kika yi hesitating kaman akwai matsala, kaman akwai ɗan shakka? Na so da a ce kafin in gama magana ma ki ce insha Allah.
Don Allah ya yi.
To Allah ya sa. Malama Nabila, ke fa, wani challenges kike facing?
Yeah, challenge ɗin bai fi ɗaya bane zuwa biyu biyu ne ma, due to matsalan weather ɗinsu. Ka san duk da ka bar garinka ka je wani gari, weather bai zama lallai ya zama ɗaya da naku ba. Sai kuma secondly, matsalan wuta. Muna da wuta 24/7, but how this yanda wutansu is very high, kuɗin wuta.
Okay, expenses na wutan.
Expenses na wutan. But duk da dai center ta ɗauke mana nauyin wannan, ba suna da matsala wannan dan ban mu iya samun guga or mu yi amfani da wutan yadda muke yi a gida.
Okay, na gane. Suna da wuta wato 247, amma expenses ɗin wutan, tsadar wutan yake sa ku kuke haƙura da wasu abubuwa. Wannan duka challenges na rayuwa ne wanda za ku yi, zai wuce insha Allah.
Insha Allah.
Eh, sannan kuma a matsayinka na mutumin da ya girma yake da hankali, duk challenge ɗin da ka samu sai ka nemi hanya da za ka alternating hanya da za ka rage, ko da ba za ka yi altering damuwan gaba ɗaya ba, ya zama dai an rage. Kamar misali, kar a bar kaya ya squeezing da yawa. Idan aka wanke, a shanya shi a wuri mai kyau. Ana ɗaukowa daga shanya a naɗe shi a ajiye, da dai a naɗe shi a wuri mai kyau a ajiye. Ba kamar yadda idan aka ɗauko kayan guga a cikuikuye shi a wuri guda a je a ajiye, tunda an san akwai wannan matsalan. So irin waɗannan abubuwan ya kamata mu ringa kula da su. Duk lokacin da ka fuskanci challenge, to ka yi ga wani hanyoyi ne za ka yi minimizing wannan challenge ɗin. Abu ne mai kyau masu a wurin tunda ma suna da wutan. Kin ga unlike mu nan, ba mu samu wadatuwar wutan kamar yadda suka samu ba. To alhamdulillah. Malam Sagir, kai kuma wani challenge kake facing?
Gaskiya ni challenge ɗin da nake facing guda ɗaya ne. Akan students haka, misali mun je lecture na dare mun dawo.
Ana sa muku lecture da daddare?
Eh, matasan garin suna irin tare students akan hanya, suna ƙwace musu abu, ta kai ga ma har suna irin saransu, suna ji musu ciwo.
An taɓa ƙwace maka wani abu?
A ni dai sata ne dai aka mun.
Ok, an maka sata a hostel kenan. Gaskiya Nijar ban ji daɗin negative comments ɗin da suke fita ba. Na ɗauka Najeriya ne muke da yawan irin wannan ɓatancin, ashe Nijar ma suna da shi. To wannan abu ne wanda ya kamata ɗalibai su kula sosai. Sata ba abu mai kyau ba ne, sannan kuma nagarta yana ɗaukaka mutum a duk inda yake. Saboda haka ya kamata mu kula da wannan. Mu muke ɓata kanmu, sannan sai mu ce gwamnati, mu yi ta complain akan gwamnati. To yanzu wannan dai ba gwamnati ne take yi ba, ɗalibai ne suke yi. To ya kamata mu tsaya mu gyara da kanmu. Malama Nabila, kika ce kina karanta computer science. Me kike da niyyan yi idan kika dawo, kika gama makaranta? Me kike so ki yi, ko kuma me plans ɗinki?
First of all, idan na gama karatuna, ina so in ba center wanda ta ɗauke ni babban gudunmuwa da zan iya badawa ta fannin ya kasance komai nasu ya zama suna Suna da irin su samu babban manyan malaman da za su na iya ya zama ɗalibansu su zama suna da ilimi sosai akan kwamfuta, saboda yanzu mun san the world is yana komawa komai ana yin shi ne akan kwamfuta, kuma komai is a global world ne yanzu, komai ana yin shi akan kwamfuta. So ya zama komai irin nasu, ya zama yadda ake karantar da ɗalibai, a ƙara yadda ake using ƙasashe Yadda aka yi digitalizing komai.
digitalized world.
To haka nake so na bada wannan babban gudunmawa in na dawo.
Masha Allah. Wato ke dai rayuwarki from center ne to center. Ko? Yana da kyau. Allah ya idar miki da nufinki. Malama Amina, ke kuma me kike niyan yi idan kika dawo kika zama babbar malama a Islamic studies? Me kike so ki?
Gaskiya ko ni ina so in bada babban gudunmawa saboda karatun da nake yi ni ina mawa kaina ne kuma ina mawa center. Ina so in bada babban gudunmawa insha Allah a center nan saboda ta mana abin da ba za mu taɓa mantawa da ita ba. To insha Allah za mu bada gudunmawa.
To Allah ya idar miki da nufinki. Malama Asiya, ke kuma me abin da kike, ina kike hangen kanki bayan makaranta a Nijar?
Alhamdulillah, gaskiya hange-hangen da yawa.
To gaya mana su.
Babban burina yanzu a rayuwa, Allah ya bani ikon gama wannan digirin da nake yi, a ce dai na zama dai wani abu a duniya da zan Allah ya ɗaukaka ni kuma center nan ta ɗaukaka ni duk saboda wannan center. A ce yau ga wata ɗaliba da suka yi sponsoring ta fito a finance.
To, masha Allah.
Tana ta fito Minister of Finance ta fito da kuma sanadiyar wannan center.
Minista kenan.
To gaskiya zan ji daɗi kuma na san cewa zan taimaka ma center nan matuƙar taimakawa iya abin da zan iya yi har ƙarshen rayuwata.
Masha Allah.
Saboda sanadiyar ta ce na yi komai har na kai matakin da na kai. Ina fatan haka.
Masha Allah. Gaskiya Malama Asiya ta burge ni. Ba ita bata tsaya a center ba. Even though Nabila da Amina ma sun burge ni, amma ita ta fito ta wuce center ma. Ta shiga duniya tunda ta zama minista ai masha Allah. Allah kuma ya baki. Allah ya sa ki kawo mana transformation ɗin da ba a taɓa samu a fannin finance ba a Nigeria. Yana da kyau a ko da yaushe mu ringa duba al'ummanmu, mu ringa duba sauran al'umma. Duk abin da Allah ya baka, kai ma ka duba al'umma. So duk lokacin da na ji mutum da yake da mindset ɗin mutane ko kuma hangen nesa, gaskiya wannan abin yana burge ni sosai. Allah ya baku irin wannan mindset ɗin, kuma Allah ya sa ku yi going towards your goals. Abin da ya burge ni da Malama Asiya kenan, bata daƙile kanta ba, bata ajiye kanta a nan kusa ba. Yanzu in wani yana jin ta zai ce tab, amma lallai a gaishe da wannan, ita har ma kallon kanta take a minista. To irin wannan tunanin idan muna yi, shi zai samu, that will keep us moving, shi zai samu mu ringa tafiya, kuma shi zai kai mu worlds ɗin da ba ma tunani. Allah ya ba mu mutane masu irin waɗannan tunanin. Malam Sagir, kai kuma ina kake kallon kanka bayan makaranta a Nijar?
Gaskiya inda nake kallon kaina, in na gama kaman karatuna na Nijar, na kammala gaba ɗaya, gaskiya in dai Allah ya bani aiki, zan iya tallafa wa center ko ta fannin ilimin da na amfani
Za ka iya, in ka ce za ka iya fa kenan, za ka iya ba za ka iya ba.
Zan tallafa.
Ta yiwu ka share su kawai ka watsar da su, ta yiwu kuma ka kawaiwaye su watakila idan
Zan zo zan tallafa musu ko ta fannin ilimina ko ta fannin abin da Allah da ya bani, zan iya taimaka musu ta wannan.
Yana da kyau. To Allah ya ba mu sa'a. Allah kuma ya idar muku da nufin ku gaba ɗaya. Allah ya albarkaci center. Allah ya ƙara mana ire-iren ku da yawa a center. Malama Amina, me kika koya ko kuma me babban lesson ɗin da kika koya a rayuwarki?
Gaskiya ni babban abin da na koya a rayuwana a zuwa Nijar.
Eh, za ko ma a me kawai dai lesson ɗin da ya darasin da Za ki taɓa manta ba kuma za ki so ki sharing da mu watakila. Wani lokaci darussa a rayuwa yakan yi suna da yawa. Wani lokaci ma baka san ka koye shi ba sai wani abu ya zo ya fahimtar da kai ka koyi wancan. Kin gane? Wani kuma watakila bai ma taɓa realizing akwai wani lesson ɗin da ya taɓa learning a rayuwa ba. Ta ce to gaya mana a Nijar ɗin me kika, wani lesson kika koya a Nijar?
Gaskiya ni a Nijar na koya yanayin zama da mutane, kuma gaskiya ba kowa bane sanadiyya illa Anty Asiya.
Masha Allah. To.
Ita ce sanadiyya gaskiya, saboda ta koya mana yadda ake zama da mutane.
Mu'amala da mutane, wanda ko babban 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 matsala ne da ake fama da shi.
Ta koya mana zama da mutane.
To ta wani fiska?
Mu dai ita ce babba a cikinmu. Idan muka yi abin da ba daidai ba, za ta zaunar da mu.
Ta yi muku faɗa.
Ta ce Abin da kuka yi ba daidai ba ne, ga yadda za ku dinga zama da mutane. To gaskiya ni abin da ba zan taɓa mantawa da shi ba gaskiya ni dai.
Masha Allah, kin koyi mu'amala da mutane ta hanya mai kyau kuma a sanadiyanta.
A sanadiyanta.
To Allah ya saka mata da alkhairi. Haka ake so ai ya zamana idan ka zauna da mutane ka yi impacting a rayuwarsu positively, ba negatively ba. Kuma idan ka ga dan uwanka yana yin abu, ka faɗakar da shi. Wannan shine zama na amana, wannan shine soyayya na hakika. To Asiya, kin ji a gabanki irin shaidar da ta miki. Allah ma ya yi miki stamping wannan shaidan kuma Allah ya baki lada. Malama Nabila, ke kuma fa?
Ni babban lesson ɗin da na koya a rayuwa shine no matter what, kar ka taɓa raina ɗan adam a duk inda ka same shi, kuma duk inda ka je ka yi ƙoƙarin ka yi zama da mutane lafiya, ko da bayan baka wurin za a shaide ka.
Ka zama dai nagartacce a koda yaushe. Ka kuma ga mutane da irin yanda Allah ya halicce su, ba kowaye bane kaskantacce. Aka ce wani zaka iya ganin shi kaman ba kowa bane, amma a wurin Allah mutum ne babba. Malama Asiya, ke kuma me kika koya a rayuwa? Wani darasi ne bakandamiyarki a rayuwa?
Babban darasin da nake ganin na koye shi a rayuwa, kuma in na zauna ina ba da tarihin rayuwata ina ba da shi, shine kawai a duk inda bawa ya tsinta kanshi ya imani da Allah, kuma duk inda kake ka zauna ka kyautata mu'amala, ka kyautata zato, ka kyautata zamantakewa.
Masha
Wannan shine babban abin da yake kullum circulation a ƙwaƙwalwata. Idan na zauna kawai ana cewa menene, duk abin da mutum ya yi maka yau, ko da mutum ya saka maka da mugunta, kai ƙoƙarin ka saka mishi da alkhairi. Kawai abin da nake buri kenan, ko da yau mutum ya min abu, ina ƙoƙarin Allah ya sassauta zuciyata ya bani ikon saka mishi da alkhairi.
Masha Allah, masha Allah.
Kawai.
Masha Allah. To Allah ya sa matasa su ji abubuwan da kuke faɗa, sannan kuma su yi koyi da shi.
Shine darasin da nake
A rayuwa tabbas babu abin da mutum zai kula da shi sai Allah, sai mu'amala da mutane. Wayannan abubuwan idan ka kula da su, to ka samu ribar rayuwa. Ka kyautata mu'amalarka da Allah, ka kyautata mu'amalarka da mutane, to tabbas za ka zama mai nasara a koda yaushe. Malam Sagir, a gurguje, wani darasi ka koya a rayuwa?
Gaskiya na koya darasi da dama, amma darasin da na koya shine kamar yadda ma na zo center nan, yadda za ka dinga ladabi ga manyanka. Duk inda ka ga na gaba da kai, ka girmama shi, ka ba shi girman shi. Ko malaminka ne, in ka gan shi ka gaishe shi, ka ba shi girman shi, saboda malaminka, an ce malaminka kaman ubanka yake. Haka za ka mai. Gaskiya ni ladabin da na
To Allah ya ba mu ikon koyi da wayannan ɗabi'u na nagarta. Ni kuma abin da na koya musamman a zaman nan namu shine kula da marayu, ɗaukan nauyin marayu, wanda akwai mutane da yawa da suke yi gaskiya a yau, amma ta yiwu ba ta irin wannan ɓangaren ba, ba a irin wannan yanayi ba. Wataƙila idan aka ɗauki nauyinsu na lokaci kaɗan, shikenan an manta da su. Abin da ya burge ni, a bibiyi rayuwarka ta fannin karatu har ka je ga jami'a, wallahi an gama maka komi. Idan kai mai hankali ne, kai mai sanin ciwon kai ne, to.
To tabbas wannan abin zai amfane ka, ko ka sani ko kar ka sani, a rayuwa dole za ka amfanu da shi. To abin da nake so in ja hankalin mutane shine, idan Allah ya bamu, idan Allah ya hore mana, to ya zamana marayun nan dai bamu bar su ba. Idan bamu bar su ba, Allah ba zai bar mana namu ba. Bamu da tabbas, kamar yadda iyayen marayu suka tafi suka bar su, mu ma dole watan wata rana za mu bar namu. To waye zai kula mana da su a bayanmu? Allah ya sa mu dace. Da wannan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi.